Allah sarki, muna yawan zagin coach ɗin Barcelona Xavi Hernandez akan son rai da yake yi akan 'yan Spain. Muna yawan zagin sa mu ce ya fiye son rai, yana son saka 'yan Spain a team ɗin Barcelona, baya son saka bare waɗanda ba 'yan ƙasar Spain ba, ashe da dalili. Ku biyo ni domin jin dalilin da ya sa Xavi yake yawan saka 'yan Spain. Na san idan kuka ji dalilan za ku jinjina mishi. Ku biyo ni cikin shirin kai tsaye kawai domin ku ji abin da ya faru. A kofin duniya da ake bugawa, FIFA sun fito da wani tsari da zai taimaka wa club side, musamman club side ɗin da ba su da enough kuɗi a asusunsu, irin su Barcelona da dai sauransu. Tsarin shine duk ɗan bal ɗin da ya baro club side ɗinsu ya tafi national team domin buga musu bal, musamman a kofin World Cup, to akwai kuɗi na musamman da FIFA suke ba ma club side ɗin da ya baro bayan an kammala buga kofin. Sai dai kuɗin da FIFA za su bayar akan kowane ɗan wasa ya danganta ne da darajar ɗan wasan da kuma irin ƙoƙarin da ya a cikin kofin World Cup. To yanzu muna magana ne akan 'yan bal ɗin Barcelona da suka tafi buga ma Spain ball a 2022 World Cup ɗin nan da ake bugawa. A baya mun sha complain akan coach ɗin Barcelona Xavi Hernandez game da irin son kai da yake yi akan 'yan bal ɗin Barcelona. Ya fiye fifita 'yan bal ɗin Spain akan na sauran ƙasashen. Idan za a buga bal tsakanin Barcelona da wani club ɗin, babban team ko ƙaramin team, sai ka ga ya ƙi saka waɗanda suka cancanci su buga wasan, musamman idan ba 'yan ƙasar Spain ba ne ba, sai ya saka 'yan Spain. Ashe hakan hikima yake yi wa team ɗin Barcelona domin su samu kuɗin shiga. Idan muka duba mu kanmu muna complain ne akan ba a saka sauran 'yan wasan saboda sun fi 'yan Spain da ake yawan sakawa. Bari na baku misali da Frenkie de Jong. Tun zuwan Xavi Hernandez baya son amfani da Frenkie de Jong a cikin wasa. Ya gwammace ya saka Sergio Busquets da Pedri da Gavi. Ba wai dan an fi Frenkie de Jong ba. Frenkie de Jong yana da guri a tsakiyar Barcelona. Babu wanda ya isa ya ajiye shi a cikin 'yan wasa uku da na lissafa. Amma Xavi baya sa shi, kuma hakan yana yi ma fans ɗin Barcelona zafi. Misali na biyu akan Ousmane Dembele da Ferran Torres. A wancan season ɗin, Xavi ya fi so ya riƙa saka Ferran Torres akan Ousmane Dembele ko Ansu Fati ko Memphis Depay. Kuma Ferran Torres babu wanda ya fi daga cikin waɗannan 'yan bal guda uku da na lissafa, da Ousmane Dembele da Memphis Depay da Ansu Fati. Babu wanda Ferran Torres ya fi. Amma Xavi ya fi so ya amfani da Ferran Torres. Me yasa? Saboda Ferran Torres ɗan Spain ne. Ba wani abu bane yasa Xavi yake yin hakan, yake fifita 'yan Spain akan wasu 'yan ƙasashen. Sai dan yana son Barcelona su samu ƙarin kuɗin shiga a asusunsu, saboda ba su da kuɗin sayan 'yan wasa. Iya 'yan bal ɗin da ke tim ɗin Barcelona ma Barcelona ba sa iya biyan su yadda ya kamata. Kullum a cikin rage salary suke yi. Bari na ƙara baku misali. Idan aka ɗauki Ousmane Dembele da Ferran Torres, Ousmane Dembele yana da permanent riga a national team ɗinsu France. Shi ko Ferran Torres bai da permanent riga a Spain. Akwai 'yan bal da dama a Spain waɗanda sun fi Ferran Torres ƙoƙari. In banda coach ɗin Spain tsohon coach ɗin Barcelona ne, kuma yana da kyakkyawar alaƙa da coach ɗin Barcelona na yanzu, wato Xavi Hernandez, da kuma team ɗin na Barcelona baki ɗaya, da ba zai kirawo Ferran Torres ba. Saboda akwai waɗanda suka fi shi amfani da muhimmanci a wannan role ɗin nashi, amma kuma an kira shi. Meye dalili? Saboda akwai alaƙa tsakanin coach ɗin Spain da coach ɗin Barcelona da kuma team ɗin na Barcelona gaba ɗaya. Shi ma Frenkie de Jong yana da permanent riga a national team ɗin su Netherlands. Ko da Xavi bai yi amfani da shi a wasa a team ɗin Barcelona ba, dole ƙasar su Netherlands za su kira shi. Kamar irin su Lewandowski, Raphinha, Araujo, Christensen da dai sauransu, irin su Jules Kounde da Ousmane Dembele, duka waɗannan 'yan bal ɗin ba 'yan asalin Spain ba ne ba. Ba a Spain suke ba, duk zuwa suka yi Barcelona kuma suna da permanent riga a ƙasashensu. Xavi ko bai amfani da su a team ɗin Barcelona ba, dole a ƙasashensu suna da permanent riga. Su ko 'yan Spain akwai 'yan bal da dama, suna da 'yan bal da dama waɗanda idan bai hora 'yan Spain da ke team ɗin Barcelona ba, ba za a kira su ba. Kuma yawan 'yan wasanka da za su tafi buga World Cup, yawan kuɗin da FIFA za su baka. Wannan ya sa Xavi ya mai da hankali akan 'yan bal ɗin Spain da ke Barcelona domin a kira da yawa daga cikinsu domin su samu wannan kuɗin shiga. Ina fata kun fahimci abin da nake nufi. So kamar yadda na faɗa muku a baya, 'yan bal ɗin Barcelona mutum ƙwaya 18 ne suka tafi buga ma ƙasashen su bal a kofin World Cup. A Spain muna da mutum takwas, 'yan bal ɗin ƙasashe ne daban-daban. Wannan hikimar da coach ɗin Barcelona ya yi, hakan ya sa Barcelona za su karɓi kuɗaɗe masu yawa daga gurin FIFA saboda yawan 'yan bal ɗinsu da suka buga kofin World Cup. Daga ciki ma har da 'yan bal ɗin da Barcelona suka daɗe da sayarwa kamar Lionel Messi da Braithwaite da Antonio Griezmann, har ma da waɗanda Barcelona suka tura loan. Abde Ezzalzouli ɗan ƙasar Morocco har ma da Sergino Dest ɗan ƙasar USA, dukansu sun buga World Cup kuma suna cikin waɗanda za a ba ma Barcelona share ɗinsu. To idan aka lissafa kuɗaɗen waɗannan 'yan wasa, kimanin nawa kuke tunanin Barcelona za su samu a sanadiyar wannan hikima da coach ɗin Barcelona ya kawo? Kun ga Barcelona za su samu kuɗin da za su so lamba biyu. Bari mu lissafa kuɗin mu gani.
A duk rana ɗaya da Messi zai yi a garin Qatar, Barcelona za su karɓi kuɗi a gurin FIFA kimanin kuɗi Euro 3,256. Duk rana ɗaya kenan kuɗin da Barcelona za su karɓa a kan Messi. Idan muka lissafa kuɗaɗen, Barcelona za su karɓi Euro 1,017,216. Kuɗin shiga da za su karɓa daga gurin FIFA na ɗan wasa Lionel Messi kenan. Sannan Barca za su karɓi kuɗin Antoine Griezmann da ya bar Barcelona ba da daɗewa ba, Euro 146,520. Kuɗin Antoine Griezmann kenan da ya bar tim ɗin Barcelona. Ho ho ho, ba fa a nan abin burgewan ya tsaya ba, akwai kuɗi da Barcelona za ta karɓa daga gurin FIFA na Martin Braithwaite da ya bar Barcelona ba da daɗewa ba, Euro 117,216. Sai kuɗin Sergino Dest da Barcelona suka tura loan, Euro 119,658. Sai kuɗin Luuk de Jong da Barcelona ta sallama, Euro 65,934. Akwai kuɗin Abde Ezzalzouli da Barcelona suka tura loan, Euro 80,470. Sai kuɗin Dani Alves da Barcelona ta sallama ba da daɗewa ba, Euro 43,956. Waɗannan su ne kuɗaɗen 'yan wasan da Barcelona ta sayar da kuma waɗanda suka tura loan. Idan muka lissafa kuɗaɗen suna da yawa, ba za su lissafu ba. Ƙaramin kai irina ba zai iya lissafa waɗannan kuɗaɗen ba, sai dai na faɗa muku kamar yadda na gani a rubuce. Kamar yadda na gani a rubuce a nan, kuɗin zai kama 3.88 million euros. Iya kuɗin 'yan bal ɗin Barcelona da ta sallama kenan da na wanda ta tura loan. Ina ga kuma na 'yan bal ɗin da ke buga bal a tim ɗin na Barcelona a yanzu, 'yan bal mutum ɗai-ɗai har ƙwaya 18. Gaskiya Barcelona za su karɓi kuɗaɗe masu tarin yawa daga gurin FIFA. Wannan lissafin da muka yi na iya 'yan bal ɗin Barcelona ne da suka sallama da wanda suka tura loan. Babu na 'yan bal mutum 18 da ke buga bal a tim ɗin Barcelona a yanzu, mutum 18 da suka wakilci ƙasashensu domin buga kofin World Cup. Babu nasa a ciki. Dan muka ce za mu lissafa kuɗaɗensu, babu lokaci da zai ishe mu. Ku kanku tun kuna fahimtar abin da nake faɗa har za ku daina fahimta. Hakan ya sa na kawo na iya 'yan bal ɗin da aka sallama da wanda aka tura loan. To in dai haka ne, gaskiya Real Madrid sun yi dabara da suka yi gaggawar biyan kuɗin wannan yaron Endrick. Saboda sun san cewa in suka tsaya sai bayan an gama buga World Cup, Barcelona za su karɓi kasansu a gurin FIFA kuma za su iya biyan kuɗin wannan yaro Endrick. Za su iya doke su wajen ɗaukarsa. Hakan ya sa suka yi gaggawar biyan kuɗinsa. Gaskiya sun yi dabara, mun jinjina musu. Me za ku iya cewa game da wannan tarin kuɗi da Barcelona za su karɓa na 'yan wasa 18 da kuma 'yan wasan da ta sallama da wanda ta tura loan? Idan aka haɗa kuɗaɗen, kuna ganin cewa Barcelona za su iya ɗauko lamba biyu a January transfer ɗin nan da za a buɗe? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, mun gode.